To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa, mu kuma tattauna shirin ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karan fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To, yau ma a shirin namu na Najeriya a Yau, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Laraba, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 11 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To, yau batun da za mu duba a shirin na Najeriya a Yau, kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙaƙewa inda ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan shine batun da za mu duba, kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙaƙewa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a yankin. Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon da saurare kai tsaye, tare muke da Malam Ibrahim Muhammad, wanda darakta ne na sashen kimiyyar wato na sashen siyasa da ƙungiyar nan ta sake gina yankin arewacin Najeriya ko kuma Rebuild Arewa Initiative and Development, mai kuma shiri da nazari kan harkokin yau da kullum. Malam Ibrahim Muhammad, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙaƙewa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Batun kenan, za mu kamar kuma karanto matashin shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Rike kandiri, shi a madafan iko, shi ko karan kadadi da budun-buduma da katankatana, shirin ɓaci a duk wata madafar iko, ai kusur da kusurwa, ba duk wani a gurin kofofin kurege, shi kwatila baya gina shuri, yawan kuloto baya hana kwakulo burgu. Kaga tata da busa da riga, a nan ake tantance tsaba, ai kunun kulma, shi ya zama tasirin mai matankari, shi ko ban kaɗe da tone, a shirin madafan iko, shi muke kira tasiri mai tangaran, a shirin madafan ikon da muke gaya wa mai kallo da mai sauraro, me aka maka, me za a maka, da inda aka maka tasgaro da inda aka maka daidai. Madafun iko, shirin da ke bin sigiri sigiri dan yi wa tufka hanci a duk inda mai madafan iko ya yi da ciki ya yi kusumbi, shi ko shirin madafan iko ya masa tatsar hanji siyo dan dora tubalin gyara, babu wani kibce ko ya fice, musamman tun da wa'adin mulki ya shekara 8 zubur, ziga shi za a ɗora sabon tubali. Shirin madafan iko zai yi bita da ɓara kuma ya ɗauki matakin taza ya tsifa ko dan gudun kada a yi kitso da kwarkwata da kurdumus. Mai kallo da sauraro, za ku ji mu a tashoshinmu na Bijin na jihohi 8, Gombe, Katsina, birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja. Kuma a ji mu a kan a farin wata sha kallo.
To madalla, matashiyar shirin na cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci mataimakin shugaban kasa Sanata Kashim Shettima da ya gaggauta ziyartar Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sakamakon ambaliyar ruwa da ya mamaye birnin. Shettima ya bayyana hakan ne a jiya Talata a nan Abuja a yayin taron hada-hadar banki na kuɗi na wannan shekarar. A cewar sa, bayan wannan taro, tare da izinin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, zan tafi Maiduguri na jihar Borno, birnin da ya shiga wani mawuyacin hali sakamakon ambaliyar ruwa. Wannan matsala ba ta takaita ga wani yanki guda ba, muna fuskantar irin wannan matsala a Bayelsa zuwa Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mataimakin shugaban ƙasar ya tabbatar wa jama'a cewa shugaba Bola Tinubu ya damu da halin da ake ciki kuma zai yi duk mai yiwuwa don taimakawa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa a sassan Najeriya. Haka kuma Kashin Shettima ya mika ta'aziyarsa a madadin shugaban Najeriya ga dukkan waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN ya rawaito cewa mutane da dama suka rasa gidajensu a Maiduguri sakamakon ɓallewar madatsar ruwa ta Alau. Haka zalika, a jihohi irin su Bauchi an samu ambaliyar ruwan inda mutane da dama suka rasa muhallansu yayin da gonaki da amfanin gona suka lalace. To, wannan ita ce matashin shirin. Batun kuma kowanne matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙaƙe waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan shine batun da muka ɗauko, kuma zan je ga baƙon namu. Malam Ibrahim Muhammad, a jiya Talata aka ba da rahotanni yadda ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya sauka kuma wata madatsar ruwa ta ɓalle Abin da ya kai ga mamaye kusan kaso 70 na birnin Maiduguri da ke jihar Borno, Najeriya. Faruwar wannan abin aka ji mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yana tabbatar da cewa shugaban ƙasa duk da baya Najeriya ya umarce shi da ya gaggauta zuwa Maiduguri don a sa ido a duba a ga yanayin da al'umma suke ciki. Kuma shi Shettima ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta fito da wani tsari na tallafawa waɗanda wannan ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri da ma sauran sassan Najeriya. Da yake yanzu haka ana ta samun ta'aziyya da jaje daga gwamnonin Arewa da kusan ko'ina a game da wannan abu da ya faru a Maiduguri. Ko kai kana ganin akwai wani abu na daban da gwamnonin arewacin Najeriya za su yi don su haɗa hannu da ƙarfe a ga an agazawa waɗanda wannan ambaliyar ruwa ta shafa a halin da ake ciki?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai za mu fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un akan wannan ibtila'in da ya samu a garin Maiduguri wanda yake jihar Borno. Kamar yadda aka gani a shafukan sada zumunta da kuma wasu kafofin watsa labarai na abin da ya faru a Maiduguri, abu ne wanda yake da ɗaga hankali sosai. Duba da yadda rayuwa ta shiga cikin matsanancin hali a cikin ƙaramin lokaci. Malam Sadiq, ina ganin wannan abun akan wannan maudu'in za mu tattauna, a tunanina ya wuce kawai menene gwamnonin Arewa za su yi. Ya kamata ya kasance menene gwamnatoci za su yi, saboda al'amuran da ke ciki akwai hakki na gwamnonin Arewa kuma akwai hakki na gwamnatin tarayya. Kowane gwamnati, kowane yanki na gwamnati yana da rawar da ya kamata ya taka domin kawo sauƙin wannan al'amari. Amma kamin mu yi zurfi a cikin tattaunawa na cewa menene gwamnatin za ta taka, sai mu diba mu ga shi wannan ambaliyar ruwan da ake samu a ƙasar Najeriya, don ya zama kamar wani abu na ruwan dare. Wannan ba shi ne karo na farko da aka samu irin wannan ambaliyar ruwa ba. A shekaru 6 da suka wuce, ina iya tuna cewa an samu irin wannan ambaliyar ruwa a mafi yawancin jihohin arewacin Najeriya, kamar jihar Taraba, Adamawa, ita kanta wani yanki na Borno da jihohin Sokoto da Kebbi da Jigawa da wani yanki na Kano. Wannan in muka tuna an samu har salwantar rayuka da kuma dukiyoyi. To kaga cewa ambaliyar ruwa ba wani abu ne sabo wanda aka gani yanzu. Sai dai wani abu ne wanda yake ci ma zamantakewar rayuwa tuwo a ƙwarya a wannan ƙasa. So me yasa ake ta samun irin wannan ambaliyar ruwa lokaci zuwa lokaci? Wannan abu ne wanda shi ma yana da amfani sosai gwamnatoci da hukumomi da kuma su kansu al'umma su sani kuma su yi tsokaci a kai kuma su san wani irin mataki ya kamata a ɗauka. Mafi yawanci bisa ga labaran da suka wanzu na cewa wata madatsar ruwa ce da ake kira Alau Dam, ita ce ta tsinke ko kuma ita ce ambaliyan ya cika har ruwan suka shiga gari, suka yo cikin garin Maiduguri. Bisa ga bayanin da na yi na farko, hakan ya yi ta faruwa a madatsun ruwa na wurare daban-daban. To me ke kawo haka ɗin? Malam Sadiq, kar ka manta, ina ganin wata 2 da suka wuce, hukumar kula da yanayi wato ta NiMet ta fitar da wata sanarwa ta warning, ta gargaɗi cewa kusan jihohi 11 na Najeriya za su fuskanci Gagarumar ambaliyar ruwa.
gagarumar ambaliyar ruwa.
Daga cikin 11 akwai tara, daga cikin tara akwai guda shida, waɗanda cikin shida ɗin nan Borno State tana ciki, wato jihar Borno, wanda abin da ya faru kenan. So bayan da aka fitar da wannan sanarwa, menene gwamnatoci suka yi? A lokaci zuwa lokaci ita wannan hukuma tana fitar da sanarwa cewa akwai barazanar samun ambaliyar ruwa, kuma a zo za ka iske bayan sanarwar ma gwamnatocin ba su ɗauki ƙwararren matakin da ya kamata ba har a zo a samu wannan ambaliyar ruwa. Kamar waɗannan shekarun da na gabata da na faɗa a baya, cewa ita irin wannan hukuma ɗin da wasu hukumomi masu kama da irin ta sun ba da sanarwa cewa akwai matsaloli, akwai barazana ta za a samu ambaliyar ruwa, kuma aka zo aka samu ambaliyar ruwa. A wannan shekarar ma wannan hukuma ta faɗi haka kuma gashi ya faru. To menene hakkin gwamnati? Menene hakkin hukumomin da ya kamata? Me yasa ake samun irin waɗannan kusan kowace damana, in dai har Allah ya albarkaci wannan damanar da ruwa? To wannan wani abin dibawa ne mu gani. Haka za mu ci gaba da zama kowace shekara ko kuma kowane lokaci aka zo damina, ko da an samu wani rahoto daga masana cewa akwai barazana, haka gwamnatocinmu da mu kanmu mutane za mu zuba ido har wannan barazana ta zo ta same mu? To wannan shine nake ganin babban abin da ya kamata mu dibi a kai.
Malam Ibrahim, wannan ambaliyar ruwa da ta mamaye kaso kusan 70 cikin 100 na birnin Maiduguri na jihar Borno kusan shi ne irin shi na farko da aka taɓa gani a shekaru da dama da suka gabata a Najeriya.
Na ga rahotanni sun nuna yadda ambaliyar ruwan nan, kamar yadda kake faɗi a kafafen watsa labarai da bidiyo da hotuna suke nuna yadda kusan komai ya tsaya cik. Har faɗin Shehun Borno an ba da labarin yadda ruwa ya mamaye ta, kasuwanni da asibitoci da makarantu da tituna waɗanda ma ba a ma magana a kansu. Sai dai Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa, a lokacin da yake sanarwa 'yan Najeriya cewa shugaba Bola Tinubu ya fa umarce shi ya hanzarta zuwa Maiduguri don a ga yadda al'amura za su kasance. Na ji ya ce ba wai iya Maiduguri ba, har da jihohi irin su Sokoto da Bauchi da Bayelsa da aka samu ambaliyar ruwan nan, akwai wani tsari da za a yi na tallafawa al'umma ko da a kila za a sassauta musu cikin yanayin da suke ciki. Ta fannin gwamnatin tarayya, wani abu kake ganin za a yi na daban don agazawa waɗanda wannan ambaliyar ruwan ta shafa? Don a jihar Bauchi, baya ga mutane sama da 20 da suka rasa rayukansu, akwai mutane sama da 120,000 da wani abu waɗanda suka rasa muhallansu kuma suka rasa sana'o'insu, ko?
Haka hakika. Ita wannan ambaliyar ruwan da aka yi ta jiya ita ce wadda ta fi muni a ambaliyar ruwan da aka yi a bana. Kuma kamar yadda ka faɗa, muna jinjina ma shi mataimakin shugaban ƙasa da yake shi ɗan Borno State ne da wannan yunƙurin nashi na zuwa da kai ba saƙo ba. Kowa ya ga irin yadda shi kanshi ya shiga ruwa da kuma irin barazanar da ya fuskanta a cikin gari ɗin, kamar yadda ka faɗa, har gidan mai martaba Shehun Borno da wasu wurare. Abin mamaki ma, ruwan har abin nan gidan namun daji, wato zoo kenan, wanda har ana ɗarɗar na cewa namun daji yanzu haka sun fita.
Su macizai da kadoji.
Su Macizai, kadoji da har giwa ma aka ce tana neman ta samu mafaka. To wannan, Malam Sadiq, abin da nake so in ji hankali a nan, sosai gwamnatin tarayya ta yi abin da ya kamata na tura mataimakin shugaban ƙasa. Amma kwanan baya da kwanaki kaɗan da suka wuce, kar ka manta, an samu ambaliyar ruwa da jihohi da dama a cikin ɗaya daga cikin waɗannan jihohin da ni jihar da na fito, wato jihar Kebbi, wanda nan ma an samu hasarar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Wannan shi zai zama wannan ambaliyar ruwan da aka samu ta Maiduguri ita ce za ta zama ta ja hankalin gwamnati da abin da ya faru a baya, ko bakin nan kawai abin zai zama. Ma'ana abin da nake nufi a nan shine, ko da yaushe abin da muke kira ga gwamnati, kar gwamnati da hukumomi su tsaya sai abu ya faru. Idan ya kasance kullum sai in abu ya faru ne gwamnati take yin haɓɓasa wurin ta kawo agaji, to ina tabbata maka cewa gwamnati ba ta yi aikin da ya kamata ta yi ba. Saboda ita gwamnati da hukumomi suna nan ne domin su kare irin waɗannan abubuwan. Alhamdulillahi, kamar yadda ya alƙawarta cewa za a ba da agaji na gaggawa, irin yadda mun gan shi ya yi kira, shi ma gwamnan jihar Borno, Umara Zulum, shi ma ya yi kira na cewa a taimaka, gwamnatin jihar Borno za ta taimaka, kuma yana kira ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma mutane da kamfuna da waɗanda suke ba da taimako na su taimaka. Abin da ake buƙata a jiya zuwa yau da kuma 'yan kwanakin nan shine taimako na agaji, na magani, na abinci, na muhalli. Wannan shine immediate taimakon da ake buƙata kamin a kai ga wasu har a iya assessing ɗin matsalolin da aka samu da hasarar dukiyar da aka samu, wanda ina da tabbacin ya tasamma biliyoyin kuɗi. Tunda a bakin shi gwamnan jihar Borno ya faɗa cewa sama da mutum miliyan 1 sun zama affected, wasu wannan abin ya shafe su. To har yanzu ina nan akan bakana na cewa rashin gamsuwar mu a ƙungiyance shine menene gwamnatoci suke yi har irin wannan abin na faruwa lokaci zuwa lokaci. Mu abin da muka fi so shine mu ga cewa an kare faruwar wannan abin, ba wai sai in abin ya faru sannan a kawo agajin gaugawa. Agajin gaugawan nan duk da aka kawo shi ba zai kai ga wani ba, kuma hasaran da aka yi ba za a iya cika wannan gurbin na hasaran ba. Kar ka manta, ita wannan hasarar, wannan ambaliyar ruwan da aka yi, ko ta yaya zai taɓa tattalin arzikin Najeriya baki ɗaya. Saboda in kai dibi da irin yadda jihar Borno take da garin Maiduguri in particular, wanda gari ne na kasuwanci, a wannan satin gaba ɗaya al'amurra na tafiyar da rayuwa na yau da kullum za su tsaya ko sun ma riga sun tsaya. Kasuwanci, zamantakewa duka ta samu cikas. To wanda hakan ɗin zai shafi abin nan, tattalin arziki. Haka kuma jihohin da abin ya faru a baya, kamar yadda na faɗa maka, irin jihata ta jihar Kebbi, irin Bayelsa, Bauchi da wani sashi na wasu jihohi irin su Zamfara, wanda kuma har yanzu ɗin, har yanzu ɗin ana cikin wannan warning ɗin na ita hukumar NiMet.
irin su Zamfara,
Har yanzu ɗin akwai yiwuwar ci gaba da sake da ci gaba da samun wannan barazana ta ambaliyar ruwa. Menene hukumomi suke yi? Wa ke da alhaki? Gwamnatocin jiha suke da alhaki ko gwamnatocin tarayya?
Wanda yake da alhakin ya yi aikin shi, me suke yi ko me za a yi a kare wannan abin?
Malam Ibrahim Muhammad, kafin mu shakata, na ji wasu masu sharhi suna ganin matsaloli irin wannan na ambaliyar ruwa wance ko wanda kusan akan same shi duk bayan shekara, idan damina ta tafi ta dawo akan yi hasashe cewa akwai yiwuwar a fuskanci ambaliyar ruwa a kusan ko'ina, musamman a mafi akasarin jihohin Najeriya. Wasu na cewa wata hanya da za ta taimaka wurin taƙaita ko kawo ƙarshen wannan matsalar shine a samu aiki tare ko a yi haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatan muhalli da ta ruwa ta tarayya da jihohi. A duba magudanan ruwa da ya kamata a ce a fitar da hanyar ruwa, a fitar inda ake gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, kafin ma damuna ta zo a tabbatar da ruwa an fitar mai da hanyar shi. Dam dam ko madatsar ruwa waɗanda suke cikin barazanar su ɓalle ko ruwa idan ya musu yawa, tun kafin ya ɓalle, kafin ruwan ya zo ma, in akwai buƙatar a sake tone su ko a faɗaɗa su a yi ta yadda ruwan zai wadaci wannan madatsar ruwan ba sai ya ɓalle ya shiga wani yanayi ba. Ire-iren waɗannan matakai na aiki tare da hukumomi ko ma'aikatu na ruwa da muhalli da duba ire-iren waɗannan wuraren da ana yin su, kana ganin za a samu sauƙi irin wannan yanayin da ake ciki?
Alhamdulillah, kusan ka bayar da dukkanin ansa abin da ake buƙata na kare barazanar ambaliyar ruwa a jihohin Najeriya. Wa'annan matakan su ne na ɗaya daga cikin matakan da ya kamata gwamnatoci da hukumomi sun mai da hankali a kansu, musamman kamar yadda ka ɗora maudu'in a karon farko na cewa menene gwamnatocin jihohi. Abin da nake tsammani ya kamata a ce gwamnatocin jihohi sun yi tun farko shine a lokacin da ita wannan hukumar ta NiMet ta fitar da wannan rahoto ko kuma wannan rahoton na barazanar ambaliyar ruwa, wa'annan jihohin guda tara ya kamata a ce sun fara zama tsakaninsu, su fara diba menene za su yi a tsakaninsu. Wa'annan jihohin duk in ka diba suna da abin da bature ke cewa interconnectivity, wato suna da alaƙa da juna.
da junansu. Sun yi iyaka da juna.
Sun iyaka da juna. Ana tsammanin ruwan zai fito da wannan jiha ya shiga wannan jiha ya shiga wancan jiha. To a iya sani na ni ina da tabbacin cewa ban san da cewa an yi wannan ko mafi yawancin mutanen Najeriya ba su san da cewa wa'annan gwamnonin sun yi wannan a hukumance ba. Na farko kenan. Kaga wannan shine matsala ta farko da aka samu. A kowace jiha in ta aka samu, akwai jihohin ma da suke ganin kai kamar wannan ai shekarar ma da ta zo ba ruwa, har a ce za a yi wani ambaliyar ruwa, waɗanda ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Jihohin da suka ɗauki abin da muhimmanci za ka ga matakan da ya kamata a ɗauka ɗayan biyu, ko dai ba sa iya ɗaukan su a matsayin gwamnati na jiha, dole sai sun haɗa da gwamnatin tarayya, ko kuma su samu cikakken haɗin hukumomin gwamnatin tarayya wurin ɗaukar waɗannan matakan. Misali, yanzu in ka diba a madatsar ruwa waɗanda suke na gwamnatin tarayya ce, wato river basin. Waɗannan river basin a shekara muna ta complain kowane lokaci cewa gwamnatin tarayya ya kamata ta yi gaggawan mai da hankali ga river basin.
Shi river basin, Malam Ibrahim, ya haɗa wasu madatsun ruwa ko hanyoyin ruwa a yankin arewacin Najeriya ne?
Sosai sosai kuwa.
Kamar da ina da ina kenan?
Alhamdulillah, bari in baka misali. Ina son cika ba da misali da inda na fito don nan na sani, nan na san abin da yake faruwa.
Can jihar Kebbi kenan.
A jihar Kebbi kenan. Mafi yawancin ambaliyar ruwa da muke samu daga jihar Kebbi tana faruwa ne sanadiyyar madatsar ruwa ta Goronyo Dam, wanda yake ƙarƙashin Sokoto Rima River Basin Development Authority, wanda an yi shi ne tun kusan 1976 zuwa 78.
Na'am.
Wannan wurin akwai ƙorafe-ƙorafe na cewa ya tushe. Shi wannan madatsar ruwan ta Goronyo Dam wanda yake da ya taso tun daga Bakalori na jihar Zamfara.
Jihar Zamfara.
Akwai matsaloli na ƙorafe-ƙorafe daga hukumomi, daga al'umma da ƙauyuka da karkara da mutanen da suke a wannan layin na cewa fa gwamnatin tarayya ya kamata ta yashe wannan madatsar ruwa ɗin. Haka kuma akwai ƙorafe-ƙorafe na cewa ita hukumar ta abin nan River Basin sukan tara ruwa su ƙi rage ruwan a lokacin da ya kamata, sai gudun cewa in suka buɗe dam ɗin ruwa ya fita, kila ana tsammanin cewa ba za a samu cikakken ruwa wanda zai iya kai har tsawon shekara wanda za a yi amfani da shi wurin noman rani.
River Basin.
Wannan tsammanin suke wani lokaci sai ya zo ya saɓa da abin da ya faru, sai a samu ruwan gashi sun datse madatsa ɗin ya cika, ga ruwan sama ya zo, a lokacin da za su buɗe ruwan za ka iske ya zama ambaliya. To ire-iren waɗannan matsaloli ya kamata ita gwamnatin tarayya dole ya zama wajibi ta sake diba waɗannan yanayin waɗannan taswiran ma, a sake diba taswiran waɗannan madatsar ruwan, wato river basin ɗin. Ina ganin kusan in har ina da ƙididdiga kamar sun kai guda tara a Najeriya ko guda shida, da shida zuwa tara, waɗanda mafi yawanci daga cikinsu wasu ma sun lalace, wasu sun tushe, wasu ba sa aiki, wasu waɗanda suke aikin ba sa aiki da full capacity.
In ka dai sai ka iske ƙorafin za a ce eh ai lallai akwai an gabatar da ƙorafin a ita hukuma ta gabatar da ƙorafin a gwamnatin tarayya, amma ba a sa shi cikin kasafin kuɗi na bana ba. Kila sai bara ɗan majalisar mai kula da ko sanata ko ɗan majalisa wanda yake kula da wannan yanki, ai yana nan ya yi iya ƙoƙarin shi, sai dai abin bai samu shiga cikin kasafin kuɗi ba. Menene akwai abin da ya fi wannan? Akwai barazanar da ta kai wannan wanda ya kamata a ce shekara zuwa shekara ita wannan gyaran irin waɗannan madatsan ruwan ba a sa su a kasafin kuɗi ba?
To muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi kuma kiyaye da tsare na gaba. Masu kallon da saurare, kada a shafa, shirin Najeriya a yau ke zuwa muku. Muna duba kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka da sauƙe waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Ibrahim Muhammad da shiri da nazari kan harkokin yau da kullum. Za mu shakata, idan mun dawo zan sake koma ga bakon namu, daga bisani kuma za mu buɗe layin waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Da fatan za a dakace mu.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai ya ga riba ya ga tasgaro ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za je mu a cikin tashoshinmu na Vision Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
To madalla, barkamu da dawowa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a yau. Muna duba kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙaƙe wa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan shine batun da muke duba, kuma kuna jin mu da sauraron mu da kallon mu tare da Malam Ibrahim Muhammad. Zan mu bai bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don mu ji ra'ayoyin masu saurare. Malam Ibrahim Muhammad, a game da wani al'amari da ya faru a jiya Talata a Maiduguri na jihar Borno, inda aka ga bidiyo da hotuna na yadda ruwa ya mamaye kusan kaso 70 cikin 100 na yawan faɗin birnin Maiduguri da ke jihar Borno, Najeriya. An ba da rahoton yadda ruwan ne ya mamaye makarantu, asibitoci har da fadar Shehun Borno ita ma bata tsira ba. Ya zuwa yanzu na ji wata sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar cewa tuni ma an fara kafa tanti-tanti ko sansanonin wucin gadi da za a tsugunar da mutane kusan miliyan 1, wanda na ji ka ce gwamna Zulum ya faɗi cewa mutane sama da miliyan 1 wannan ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri. Baya ga tsugunar da waɗanda wannan ruwan ta shafa, wani abu da na ji masana kiwon lafiya suna fargaba shine yiwuwar ɓarkewar cututtuka irin su kwalara, tunda yanayi ne dama ake ciki na damina, ita wannan cuta ta amai da gudawa akan fiye samun ta ne a irin wannan yanayi na saukar ruwan sama. Ga ruwan sama ya sauka, gonaki da ruwa da rijiyoyi da ko'ina ruwa ya mamaye su, datti da bola da ina ne duka zai tarkato ya shigo cikin gari. Baya ga su ma kai da kanka na ji kana ba da labarin su macizai da kadoji su ma sun ɓalle sun shigo cikin gari. Tunda yanzu haka an fara tsugunar da waɗanda ruwan nan ya shafa, batun kiwon lafiya ya kamata a tunkare shi.
A gaskiya wannan al'amari ne mai girma sosai in aka yi la'akari da abin da ke iya biyowa bayan wannan ambaliyar ruwa, wanda ɗaya daga cikin abin da muke tsammanin zai biyo shine ka faɗa yanzun nan, barazana ta ɓarkewar cututtuka daban-daban, musamman irin kwalara kenan da wasu cututtuka waɗanda suke iya faruwa bayan mutane sun haɗu da irin wannan matsala.
Cututtuka.
Wato in ka diba, kiran farko da ita wannan ƙungiyar tamu ta yi shine gwamnatin tarayya ta ba da agaji na gaggawa ga mutanen da abin shafa a jihar Borno, musamman a garin Maiduguri da sauran jihohi.
Sannan kuma kira na biyu shine ga ita gwamnatin jiha da 'yan kasuwa da ƙungiyoyin sa kai da ƙungiyoyin ba da agaji na gaggawa. Amma abin da ya fi samuwa ko kuma abin da ya fi wanda ya fi damuwa na mai da hankali akai shine wayannan abu guda biyu. Na farko, me zai biyo baya? Abubuwan da ake tsammanin za su biyo baya shine barkewar abin nan cututtuka, wanda in har ma gwamnati bata tashi tsaye ba, to Allah kaɗai ya san inda ba ma fata, amma Allah kaɗai ya san menene zai faru.
Cututtuka.
Nan ne zaka ji ana maganan cewa abin nan rashin ko salwantar rayuwa, musamman ta ƙananan yara. Don duk lokacin da aka samu ɓarkewar ciwon kwalara, za ka samu ƙananan yara su ne suka fi zama affected. Kuma wannan abin yakan sau da yawa yakan wuce da rayukan mutane da dama. To tare ma da wasu cututtuka waɗanda suke za su zo su haddasu a cikin al'umma su daɗe tsawon lokaci ma ba a gane me ke damun mutane ba.
Subhanallah.
To wannan abu ne wanda ya kamata hukumomi, musamman hukumomin lafiya, su mai da hankali. Muna tsammani ko kuma muna kyautata zaton ko muna kira cewa hukumar lafiya ta jihar Borno da kuma hukumomin lafiya na gwamnatin tarayya da masu ba da agajin gaggawa a fannin kiwon lafiya, muna kyautata zaton suna jihar Borno yanzu, ko kuma muna kira da su tare can, ba inda ke buƙatar irin wannan taimakon yanzu kamar jihar Borno.
To Allah ya kawo mana.
Abu na biyu kaɗan a gaggauce shine wannan matsala ta IDP ko kuma sansanin 'yan gudun hijira da aka buɗe na inda mutane suke fakewa.
Na'am.
Wajibi ne a wannan lokacin sai an yi shi, amma akwai tsoro da rashin gamsuwa na cewa me zai biyo baya. Kar kuma ya zama wata matsala ta biyu kenan wadda take addabar mutanen Borno, musamman Maiduguri, ta sansanin. Sanin kowa ne sansanin 'yan gudun hijira ya zama wani abin ƙawa a jihar Borno, ya zama wani abu da ake kasuwanci da shi a jihar Borno, ya zama wani abu da ake madogara ta cin abinci. To ba mu son wannan sansanin na 'yan gudun hijira na biyu wanda aka sake buɗewa, don wancan na farko shine na matsalar tsaro, wannan na biyu shine na matsalar ambaliyar ruwa. Muna kira na cewa a ba da agaji, a kyautata aiki, a ɗauki matakai, mutane su koma gidajensu, kar wannan sansanin ya zama wani abin dawama a cikin jiha.
To Allah ya kiyaye kuma tsare na gaba. Masu sauraron mu za su iya laluban mu ta su. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sadi, barka da aiki, barka da yau.
Barka da kasancewa tare da mu.
Albarnawi ne, mai mira tsohuwa yarinya daga nan Gwarinpa.
To muna jin ka, Albarnawi.
To alhamdulillah, gaba da Malam Sadi, wannan ambaliyan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Amin summa amin.
Kaga yanda ya mamaye cikin gari, har ga Allah abun ya fi kwakwalwar mutum. Don saboda tun ambaliyan da ya wuce na shekaru 30 da ya wuce na baya ma, gaskiya bai kai kamar irin wannan ba. Don saboda kaga yadda ya mamaye irin su kasuwan Monday Market, su Custom, su Gamboru, duk dai wani inda kasuwan da yake cikin babban birnin garin Maiduguri. Ya riga ya mamaye wayannan guraren nan, ba inda bai shiga ba. Kaga inda bai shiga ba sai dai a can irin kaman arewaci, kaga su suna tudu kuma ba hanyar ruwa ba ne. Amma duk inda an san hanyar ruwa ne a da, inda shekarun baya da inda mutane yanzu suna ganin an ja lokaci ba su yi ruwa bai zo ba, an zo an yi gine-gine da sauransu. To kaga ya gama cinye wayannan guraren nan, ba magana. Amma kaga yadda kuma gwamnati ko kuma mataimakin shugaban kasa har ma ya je ya kai ziyara game da cewa za a tallafa wa mutane ko kuma a kawo musu ɗauki. To Ubangiji Allah ya sa ya tabbata. Kaga shi dai ya riga ya zama shine shugaba a kasa, ko kuma in ce a rabin shugabanci a Borno dai kuma shine shugaba. Kaga a lokacin da yake gwamna, gudun hijira sun zo sun cika garin. Ya yi tallafi iya tallafin da yake gani shi ya ba da, amma har yanzu akwai abubuwan da yawa a lokacin shi ya gaza. To kar ya kasance wannan season din ma ya zama birin birin ne. A'a, a taimaka wa al'umma wayanda gidajen su ya rushe da sauransu, a taimaka musu, a yi ƙoƙari a gyara. In ba hakan za a yi ba kuma Alau Dam ɗin nan tun ba yau ba, tun wancan shekarar ake magana cewa fa Alau Dam fa ya fara tsagewa. Inda in dai aka soko ruwa bayan da zai iya rikewa, a yi ƙoƙari a soko ruwa a hankali a hankali, amma suka ja kunne kawai suka yi fuska tun da dai ba abin shafar ta zai ba. To har gama na wasu ma bai bari ba. Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya sa tashi lafiya.
To Allah ya sauke kuma kiyaye na gaba. Muna godiya ƙwarai da gaske Albarnawi da gudunmawarka. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Alhaji Sadiq bin Sabon sai barka da rana, barka da haka.
Barka da kasancewa tare da mu.
To alhamdulillah, sunana Abdul Sharafu, nan ba ƙungiyar abokan Liberty daga Akwa Rufan Teka.
To madalla, muna jin ka.
To alhamdulillah, Alhaji Sadiq, mun ji maudu'in da kuka kawo a yau cikin shirin Najeriya a yau, kuma mun ji matashiya. Lalle wannan maudu'i da kuka kawo yau mai matuƙar muhimmanci ne ƙwarai da gaske. Gaskiya ya kamata wannan al'amari da ya zo ya kasance ga al'umma ɗan uwa na ƙasar mu na jihar Maiduguri, al'amari ne gaskiya wanda ya kamata a ce a jajanta mutum da mutane ƙwarai da gaske. Kuma kamar kiran da su shugabanni sun kai na cewa a taimaki wannan yanki Kuma ya kamata hakan ne. Don haka muna kira ga shugabanni waɗanda nauyin abin ya rataya a wuyan su, su dukkanin mai yiwuwa a ga an haifar da wannan jiha halin da ta faɗa ciki. Muna jajanta ma al'umma da wannan ibtila'i ya faɗa ma, waɗanda sun karasa rayukansu da waɗanda sun karasa dukiyoyinsu. Allah ya kansu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa ku tashi lafiya. Sunana Abdulrauf Sharaf da Kasuwar.
Madalla Abdulrauf, muna godiya ƙwarai da gaske da gudunmawar ka, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, Sadiq Nuhu.
Barka da kasancewa tare da mu.
Na'am, kana tare da Nasiru Usman Rawaya, MD Rawaya Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla MD daga Gusau na jihar Zamfara.
A duba da wannan maudu'i naku mai muhimmanci kuma mai ban tausayi, a zai amfani da wannan dama in jajanta ma al'ummar jihar Borno bisa wannan ibtila'i da ya same su, kuma ga su suna da gwamna, the greatest governor of all time, Babagana Umara Zulum. So kamar yadda ake kira gwamnonin arewacin Najeriya, gaskiya ni ma ina kira da Allah su dan rage wasu kashe-kashen kuɗaɗe, duba da cewa an taimaki wannan bawan Allah, an taimaki wannan bayan Allah, kuma irin taimakon da ke bi na gaggawa, akwai abin da ake ce ma a yi displacing ɗinsu, a yi relocating nasu, a canza musu wuri na gaggawa da za su zauna na mutunci. Akwai waɗanda ɗiyansu suna makaranta, akwai waɗanda ɗiyansu suna hulɗar kasuwanci. So kowa abubuwan shi sun tsaya cak. So abu ne wanda gaskiya za a yi taron dangi, kamar yadda za ka ga da siyasa ana zuwa ga jiha guda a yi taron dangi ko na wani fati mu ke labari, kuma ga an kashe maƙudan kuɗaɗe waɗanda idan da za a kashe su ga irin wanga ɓangaren da yana tsara Babagana Umara Zulum zai yi kowa farin ciki. Allah Ubangiji ya tsare waɗannan irin ibtila'i. Allah ya ba gwamnonin mu iko da tausayawa na arewacin Najeriya, na ganin an tausaya ma jihar Borno da waɗannan abubuwan. Allah ya ƙara tsare mu. Na gode, ku tashi lahiya. Nasiru Usman Rawaya, MD Rawaya Kafi daga garin Gusau, jihar Zamfara.
To madalla MD Rawiya daga Gusau na jihar Zamfara, kai tsaye muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira biyu zuwa uku sai mu kuma koma ga bakon namu. Hello, da muke magana? Hello? To ga alama wannan mai kiran bai san mun ɗauki kiran shi ba. Muna duba kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka da su sauƙaƙe wa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Batun kenan da muke dubawa. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam. To layin ka ya yanke, da fatan za a sake lalubar mu ko za a kasance tare da mu. Hello, da muke magana? Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Bashar Muhammad daga Lugbe.
To madalla Malam Bashar, muna jin ka.
To gaskiya muna jajanta ma mutanen Maiduguri, mazansu da matansu, bisa ga wannan ibtila'i da Allah ya ɗora musu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bako ya yi magana, akwai ƙungiyoyin da suka dinga fitar da sakamakon cewar za a samu ambaliya. Maimakon gwamnoninmu su ɗauki mataki, sai suka runguma hannunsu suka yi shiru. Kuma wani wanda ya sauka ya ce dama an ce dam ɗin nan ya fara tsagewa, ka gani ba a ɗauki mataki ba sai da abin ya faru. To ya kamata duk in an fitar da wannan ƙididdiga, gwamnati ta dinga ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki kan irin wannan abin ya zo ya faru. Sannan kuma maganar dam ɗin nan, ya dace a ce kowane dam a dinga kewaya shi ko za a samu irin wannan ibtila'i. Don gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba, ya kamata a dinga sa ido kuma a dinga sa gyara a cikin wannan al'amura kan wannan abin ya ƙara faruwa. A tashi lafiya.
To madalla Malam Bashir Muhammad, muna godiya da gudunmawarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe mu kuma ga kuma bakon namu. Hello, da muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwa albarka. Kana magana da Alhaji Saminu na Kudu Number 1.
To Alhaji Saminu, muna jin ka.
To alhamdulillah, magana ambaliyar ruwa dai da yan uwanmu da ke Maiduguri, na ɗaya dai muna musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah, duk wanda Allah ya kaddara wannan al'amari ya faru da shi, muna fata Ubangiji Allah ka kawo sakamako mai alkhairi. Sakamakon cewar ita gwamnatin mu ta Najeriya, duk abin da ya faru to ran nan za a yi magana abin da ya riga ya faru, amma da an riga an ce maka wannan abin ya kai kwana ɗaya biyu, to ya riga ya shuɗe, ya riga ya wuce. Yau yadda muke fama da matsaloli a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, tsakani da Allah kowa ya riga, masu hasashen yanayi dama sun riga sun waɗi cewar za a samu ambaliyar ruwa a wasu yankuna a wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Shin cewar wani mataki ne su shugabanni waɗanda Allah Ubangiji ya ba su dama suka ɗauka, koko sai dai ranar da aka ce abu ya riga ya faru ran nan za a yi to a ce an mun ji mataimakin shugaban ƙasa ya to yana ɗumuwa cewar akan maganar ambaliyar ruwa a yanke shi ma inda ya to wannan abu ya riga ya faru? Ai dam dam ɗin da suke ƙasar nan tamu ta Najeriya, ai ya kamata ita gwamnati tun da rani ya kamata ta tashi
Ta gyara wa'innan dam dam ɗin nan, duk wasu madatsar ruwan da ke ƙasar nan a ƙara yashe su. Idan ana ganin lokacin da ruwa ya yawa a buɗe su, shine gwamnati za ta tashi akan cewa lallai ta ɗauki mataki, amma sai bayan abu ya riga ya faru.
To Allah ya sauke.
Da talakawan ƙasa.
Alhaji Saminu na Kudu Dumawan kenan.
To nan za ka shugabanni suna magana cewar ai ambaliyar ruwa, ambaliyar ruwa. Don haka mu dai roƙon da muke wa shugabanni, don Allah don Annabi, duk abin da zai faru a ƙasar nan har riga sun hararo abin da zai faru. To ya kamata madatsar wannan namu na Najeriya rankatakaf ɗinsu a yashe su, kuma a kawo musu hukumomi na tsakani da Allah da Annaba, hukumomin da su 'yan hawan motoci da ba tsada ba da manya-manyan gidaje, kawai abu ya ba su ta maganganu.
To madalla Alhaji Saminu.
Allah Ubangiji ya sauke, na wurin tashi lafiya.
To madalla Alhaji Saminu na Kudu Dumawan kenan, muna godiya da gudunmawarka da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Malam Ibrahim Muhammad, ka ji ra'ayin masu ra'ayi, me za ka ce kan ra'ayinsu?
To, Malam Sadiq, duka dai maganan ɗaya ce. Duk inda ka diba za ka samu ɗayan uku: ko dai na farko rashin gamsuwa da matakan da su gwamnonin suke ɗauka na jihohi tare da sauran hukumomi. Na biyu ko kuma kira ga ita gwamnatocin abin da ya kamata a yi da kuma ɗaukan matakai kare irin wannan. Magana na gaskiya shine gwamnonin Arewa da sauran gwamnonin ma na jihohin Najeriya ba za su taɓa samun nasarar ire-iren waɗannan ayyuka ba sai in sun haɗa kai da junansu. Kamar yadda ka faɗa na farko cewa sun yi aiki tare. Ba wai sai kawai an samu barazanar ambaliyar ruwa ba daga hukumar NiMet. A'a, ya kamata a ce akwai wani ƙwaƙƙwaran shiri na musamman wanda yake na haɗin gwiwa na wasu jihohi, musamman wuraren da ya kamata wanda ya zama ambaliyar ruwan ta cika samuwa. Mafi yawanci a jihohin arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma. Haka kuma da kuma kudu maso kudu, South South kenan, wanda jihar Bayelsa da Delta suke samun irin waɗannan matsalolin. Na farko kenan. Na biyu, a gwamnatance, a gwamnonin jihohi, wajibi ne hukumomi waɗanda suke kula da taswira ta birane su tashi tsaye su sake koma ma ainihin aikin da aka ɗora su a kai. In ka diba wasu matsalolin da suke faruwa suna faruwa ne akan sanadiyyar an saɓa ma taswirar birane. Wuraren hanyoyin ruwa an waye gari yau an cimma development, wato ci gaba ya kai ga waɗannan wuraren, amma ba a ɗauki matakin da ya kamata ba.
Gine-gine.
An rabe ma mutane waɗannan filayen sun yi gidaje ba tare da an fitar da hanyoyi ba waɗanda za a san cewa idan ruwa ya zo, ko da ci gaba ya kai a wasu yankuna, to ga tanadin da aka yi ma hanyar ruwa. Haka kuma magana da na faɗa waccan ita ce ta cewa hukumomi masu kula da madatsun ruwa, river basin, wajibi ne da gaugawa sai gwamnatin tarayya ta ba su muhimmanci domin a yasashe, a yashe waɗannan madatsun ruwa ɗin, kuma a inganta su da sababbin dabarun ayyuka na zamani waɗanda suke iya kawar da irin wannan abin idan ya zo. Wata barazana, Malam Sadiq, wadda har yanzu nan mutane ba su mai da hankali akan bayan wannan ba mu fata, amma kwanan nan gwamnatin Kamaru ita ma ta fitar da nata sanarwa na cewa akwai wani dam wanda shekara da shekaru yake turo ruwan shi, wanda ruwan su ne suke haddasa ambaliya a jihohin Adamawa, Yobe da wani sashe na Bauchi. Sun fitar da sanarwa cewa su ma ruwa ya musu yawa za su buɗe. To gwamnatin Najeriya da hukumomi a Najeriya, musamman waɗannan jihohin, wane mataki suka ɗauka?
Malam Ibrahim Muhammad, da yake lokaci ya kawo jiki, na ji mai kira na farko Albarnawi, wanda ɗan asalin jihar Borno ne, yana cewa wannan madatsar ruwa da ta ɓalle ta jawo ruwa ya mamaye kusan kaso 70 cikin 100 na yawan faɗin ƙasar da ke birnin Maiduguri na jihar Borno. Na ji na cewa ya kamata ya zama darasi yanzu duk jihohi da akwai yiwuwar su fuskanci ambaliyar ruwa su bi madatsun su ga shin ya kusa ɓallewa, inda ya kusa ɓallewa a gyara don gudun kada ya ɓalle a zo a samu matsala irin wadda aka samu a Maiduguri ko?
Ai Malam Sadiq, mafi yawancin madatsun ruwan da suke Najeriya ko dai sun lalace ko sun yi kusan lalacewan ko wasu ma ba su aiki gaba ɗaya.
Eh to amma ba za a yi musu faci-faci ba kafin damuna ya ƙare?
Shi ne maganar da muke, waɗanda akwai ƙananan madatsun ruwa na jihohi waɗanda suke amfani da su domin ba da ruwa a waɗannan garuruwa. Mafi yawancinsu wasu ba sa aiki ko kuma ba su da injimukan da ake buƙata. Wajibi ne gwamnatocin jihohi su tashi tsaye su gyara waɗannan madatsun ruwan nasu. Amma musamman waɗanda suka fi zama barazana ga al'umma su ne manyan madatsun ruwa, wato dam dam na gwamnatin tarayya, waɗanda suke da haɗin gwiwa da irin waɗannan manyan madatsun ruwa waɗanda suke ƙasashen waje, musamman a Kamaru da Chadi. Menene gwamnati take yi?
Yanzu ba a lokacin da kamar suka saka wannan ruwan an yi a Maiduguri na abin nan nasu madatsar ruwa. Wannan ruwan da zai zo daga Kamaru ba fa irin wannan na Maiduguri ba ne, ruwan wata ƙasa ne gaba ɗaya. Kuma an sani, an ga irin matsalan da yake kawowa. Akwai lokacin da kamar yadda ka ga abin ya faru a Maiduguri, kusan rabin, ba ma wai garin Yola ba, rabin jihar Adamawa ta faɗa cikin ruwa. Wani sashi na jihar Taraba a cikin ruwa yake. An yi hasara ta biliyoyin kuɗi da rayukan al'umma. To menene gwamnati tarayya take yi a haɗin gwiwa da ƙasar gwamnatocin kamar domin kare wannan?
To muna fatan Allah ya takaita na gaba kuma kare ya tsare. Masu kallon da saurare, saboda lokaci ne za mu aza aya a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba kowane matakai gwamnonin Arewa za su ɗauka don sauƙe waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa. Wannan shine batun da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Ibrahim Muhammad, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi yau da kullum a cikin ƙasa. Muna godiya ƙwarai da lokacin ka da kasancewa tare da mu.
Alhamdulillah.
To madalla. Yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar duniyar kawo muku shirin. Sai ni da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Da fatan za a kasance lafiya.